To fa a yanzu haka dai wannan zance shi ke ɗaukar hankali a shafukan sada zumunta bayan da fitaccen mawaƙin nan Soja Boy ya fito ya bayyana wa duniya cewa addu'a fa ba ta aiki, inda ya buƙaci mutane da su tashi su yi aiki tuƙuru domin magance matsalolin kansu, kar su ɓata lokacinsu wajen yin addu'a. Wannan mawaƙi ya bayyana hakan ne a shafin shi na sada zumunta, wanda mutane da yawa suka yi ta ƙalubalantar shi, inda waɗansu suke ce mai jahili, a yayin da waɗansu kuma suke cewa kawai ba a fahimci maganarsa ba ne, yayin da shi kuma yake bayyana wa duniya cewa abin da yake yi fa yana sane kuma gaskiya yake gaya wa al'umma domin su daina ƙalawa Allah sharri, suna cewa duk abin da ya faru Allah ne, bayan kuwa laifinsu ne ba laifin mahalicci ba. Mawaƙin da ya bayyana hakan a yayin da matsalar tsaro ta dabaibaye yankin arewacin Najeriya da ma ƙasa baki ɗaya, inda idan aka ce a fito a yi zanga-zanga domin ƙwatar wa kai 'yanci, sai mutane su ce a'a, addu'a za a je a yi, Allah zai magance komai. Shi kuma mawaƙin hakan ya ɓata mai rai, inda ya fito ya gaya mutane a daina yaudararsu da addu'a, domin kuwa addu'a kwata-kwata ba ta yin aiki. Aiki ne yake yin aiki ba addu'a ba a cewarsa. To sai dai wannan kalamai nashi sun tayar da ƙura musamman ma a shafukan sada zumunta, inda mutane suka fito suka ƙalubalanci waɗannan kalamai nashi, inda har ma wasu suke kallon hakan a matsayin saɓo, wasu kuma na kallon hakan a matsayin izgili. Sai dai a gefe guda kuma an samu waɗanda suka ba shi kariya, inda har ma ya samu goyon bayan wasu, wasu suka rinƙa cewa wannan magana da ya yi fa ita ce gaskiya, fahimtar shi ce kawai ba a yi ba, domin kuwa addu'a ba ta canza komai, kuma addu'a ba ta aiki ba tare da an tashi an yi aiki ba, sannan sai addu'ar ta yi aiki a cewar su. Ku bayyana mana ra'ayoyinku dangane da wannan kakatutu ko kuma in ce wannan cece-kuce da ake yi a shafukan sada zumunta. Shin kuna ganin addu'a ita kaɗai tana aiki ko kuma sai an haɗa da aiki bayan addu'a? Menene ra'ayinku?